Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau muna 18 ga watan Ramadan shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Mayun shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa mafi yawan almajiran da ake dawo da su jihar Kano na ɗauke da cutar coronavirus. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Lahadi a lokacin da yake ganawa da manema labarai kan bayanan cutar COVID-19 a ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar. Ganduje ya ce mai da almajiran jihohinsu na asali wani mataki ne da ƙungiyar gwamnonin Arewa suka yanke kan gwamnonin wajibi ne su mai da almajiran jihohinsu na asali. A cewar sa, yadda jihar Kano ke mayar da almajiran jihohinsu, su ma haka ake dawo musu da nasu jihar Kano, sai dai wasu na siyasantar da lamarin. A cewar gwamnan, mafi yawan almajiran da ake dawo da su jihar Kano na ɗauke da cutar coronavirus, amma gwamnati ba ta bayyana domin gudun siyasantar da shirin. Al'ummar ƙauyen Karakai da ke ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara sun kashe wasu mutane uku da ake zargin 'yan bindiga ne tare da miƙa wasu biyu hannun sojoji. Rahotanni dai sun bayyana cewa an yi ba ta kashi tsakanin 'yan bindigan da mutanen ƙauyen a daren jiya, inda 'yan garin suka yi nasarar kashe uku suka kuma kama mutane biyu. Wani da lamarin ya faru a gaban shi mai suna Faruku ya bayyana jaridan Punch cewa 'yan bindigan sun iso ƙauyen ne domin sace shanun, amma sai mazauna garin suka fito kansu da kwakwata don hana su. Sakataren hakimin Karakai Alhaji Muhammadu Bashar, yayin da yake zanta da manema labarai game da lamarin, ya ce 'yan bindigan sun shiga garin ne da niyyar satar shanu, sai dai 'yan garin suka hana su tafiya da shanun. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da 'yan bindiga ke zuwa satar shanu a ƙauyukan ƙananan hukumomin jihar Zamfara ta hanyar amfani da makamai. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kafa ofishi a ƙauyen Auno da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar domin dawo da mutanen ƙauyen tsugunansu, wato domin dawo da mutane tsugunansu da 'yan tada ƙayar baya suka tarwatsa su. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyara ƙauyen a ranar Asabar. Zulum ya ce zai riƙa amfani da ofishin daga lokaci zuwa lokaci domin ƙarfafa mutanen ƙauyen gwiwa, wato domin ƙarfafa ƙauyen gwiwa don su dawo gidajensu. A cewarsa, hakan na da mahimmanci sosai duba da kusancin da Auno ke da shi da babban birnin jihar da kuma jami'ar jihar. Gwamnan ya kuma buƙaci a ƙara samar da tsaro a ƙauyen domin hakan zai ƙarfafa wa mutanen gwiwa su dawo mahallansu. Ya kuma umarci ma'aikatar sake gina garuruwa da ta tallafa waɗanda ibtila'in ya faɗa musu da kuma yi gaggawar samar da abinci da kuɗaɗe ga waɗanda suke zaune a garin a halin yanzu. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na fara ciyar da ɗalibai makaranta firamare miliyan 3.5 da ke zaune a gidaje sakamakon ɓullar cutar COVID-19. Za a fara wannan sabon shiri ne a yau Litinin ɗin nan a jihohi guda huɗu, kamar yadda ministan harkokin jin ƙai Hajiya Sadiya Umar Farouq ta bayyana. Hajiya Sadiya ta bayyana hakan ne yayin rarraba kayayyakin tallafi ga mabukata a ƙauyen Karamajiji da ke babban birnin tarayyar Abuja. Ta kuma bayyana cewa sun shirya kyawawan tsari da za a bi wurin ganin wanda aka fitar da kuɗin domin su ya kai gare su. Jihohin da za a fara wannan sabon shirin ciyar da ɗaliban da ke zaune a gidajensu sun haɗa da babban birnin tarayya Abuja, sai jihar Kano da kuma Legas, sai jihar Ogun. Sadiya ta bayyana cewa sun yi shirin ciyar da ɗaliban ne domin rage iyayensu ɗawainiyar kulawa da su yayin zaman gida, kuma wannan shirin zai ci gaba domin yana cikin shirye-shiryen da gwamnatin Buhari ya ƙirƙiro, wato gwamnatin Buhari ta ƙirƙiro domin tallafawa yara. To kada shafa, kuna sauraron labarai ne daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiya mu a dukkanin shafukanmu da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya tafka muhawara ko kuma bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryenmu akan lambar waya 08096399266.
Labaran zai ɗaura bayan mun karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Fadar gwamnatin tarayya ta musanta labarin da ake yadawa na mutuwar mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo. Mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Lawali Akande shine tabbatar da cewa Farfesa Osinbajo yana nan cikin ƙoshin lafiya kuma yana zuwa ofishinsa. Lawali Akande ya tabbatar wa jami'an jama'a halin da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo yake ciki ta cikin shafinsa na Instagram a jiya. Mr. Akande ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin watsi da labaran ƙarya da ake yadawa game da halin da mataimakin shugaban ƙasa yake ciki. Ya kuma tabbatar da cewa Yemi Osinbajo ya jagoranci wani taro na kwamitin da ke ƙoƙarin gyara wutar lantarki a ranar Alhamis. Haka kuma Farfesa Osinbajo shine shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa kan wutar lantarki wanda ke ƙunshe da gwamnan babban bankin ƙasa CBN da kuma wasu gwamnoni da ministocin kuɗi da na wutar lantarki da wasu manyan jami'an gwamnatin. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Mali ta janye dokar taƙaita zirga-zirga cikin dare da aka sanya a ƙasar domin daƙile yaɗuwar cutar corona a faɗin ƙasar.
Sai dai an wajabta wa kowa a ƙasar sanya takunkumin fuska, musamman idan mutum zai shiga cikin jama'a. Firaministan ƙasar Boubou Cisse shi ne ya sanar da hakan tare da yin gargaɗin, inda yake cewa cutar ta shiga kusan ko'ina a yankunan ƙasar, don haka ya bayyana buƙatar wajibi a ƙara matakan gwaji a kan mutane fiye da na baya. Mahukuntan ƙasar sun ce zuwa yanzu akwai ƙasa da mutane 700 da aka tabbatar sun kamu da cutar a ƙasar, inda 35 daga cikinsu suka mutu. Ƙwararru a ɓangaren lafiya sun yi gargaɗin cewa Mali na cikin haɗari idan har cutar ta corona ta ci gaba da yaɗuwa a cikin ƙasar, saboda rashin kyawawan tsarin kula da lafiya wanda ke da nasaba da rikicin da aka shafe kusan shekaru 10 ana yi a ƙasar. To sai fagen wasanni. A ranar Asabar 16 ga watan Maris za a ci gaba da buga wasannin Bundesliga na ƙasar Jamus don kammala kakar wasannin bana. Gasar ta ƙasar Jamus ita ce ta farko da za a ci gaba da gudanar da ita a nahiyar Turai tun bayan ɓullar cutar coronavirus da ta dakatar da komai. Kimanin jami'ai da 'yan wasa da ma'aikata 300 ake sa ran za su kasance a cikin fili lokacin da ake gudanar da wasannin ba tare da 'yan kallo ba. An dai dakatar da wasannin Bundesliga ne a ranar 13 ga watan Maris, sai dai cikin watan Afrilu 'yan wasan suka fara atisaye bisa matakan kariya na hana yaɗa annobar coronavirus. To da wannan labaran wasan muka ƙarshen labaran, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman jagoran gidan Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Aisam na karanto nake cewa kasance da mu a kodayaushe. Sai an jima.